Sunana Radiya Jibril, kuma a cikin shirin Lulu da Andalu na taka rawa biyu ne, wato Jidda da Lulu. Lulu dai wata aljana ce wanda aka farfaɗo ita daga wurin doguwar suma, wanda kuma ta yi tasiri a jikina. Gaskiya sina-sinai dai da yawa sun burge ni, amma dai akwai scene ɗin da ya burge ni, wani scene da aljanna take shiga jikin Lulu, take shiga jikin Jidda tsakar dare. To wannan scene ɗin yana burge ni. Gaskiya sina-sinan dare sun fi bani wahala, musamman akwai wani scene da muka yi ƙarfe 3 na dare. Mun dai kai a taƙaice ƙarfe 3 na dare muna aikin. To bayan mun gama kuma har mun je mun kwanta, sai kawai aka zo aka ƙara tashi na wai akwai wani abu da za a ɗauka. To tun a lokacin ina jin wani matsanancin bacci. Gaskiya wannan scene da ya bani wahala.
Ina za ki je, Jidda, a wannan dare ko takalmi babu?
Gaskiya scene ɗin da ya fi taɓa ni a shirin Lulu da Andalu shine wani scene da nake tunkuɗa mahaifiyata. Gaskiya na ji abin har cikin raina a matsayinta na uwa wadda a zahirance kuma ta haife ni, a ce kuma na ture ta. Gaskiya scene ɗin na ya taɓa ni, dan sai na jinjina abin ma kafin na yi shi.
Ka tashi mu tafi.
Jidda! Jidda!
Kan me za ki riƙe ni?
Wannan wani irin hauka ne? Idan ba kya son mahaifiyar ta to mu muna son ta.
Na fuskanci lamarin naki kuma ya fara tafiya da zare ƙwaƙwalwa a cikin lamarin.
Kai, to sai ku gaya mata kar ta ƙara shiga harkata. Sai ku ja mata kunne kar ta ƙara yunƙurin dakatar da ni akan tafiyata.